Malam Sale, game da tambayoyin da masu kallon mu a wannan darasi da muke yi game da wannan aƙida taku da suke yawan yi mana, shine kamar yadda kuka ce ku a fa wannan aƙida taku ba ku amfani da kowane irin littafi face Alƙur'ani mai girma kawai. Ba ku yarda ya addini haɗa da wani littafi ba.
Gaskiya ne.
To a cikin addinin nan fa akwai manya-manyan al'amura irin su sallah, azumi, zakka, aikin hajji, mu'amala ta yau da gobe, ita kanta rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun sani cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka aiko masa aka ce saƙo ne zuwa gare shi, zuwa ga al'ummar musulmi, to shi ne ma yake fara aikata wannan abu har musulmai su gani a gurin shi, sannan su ma su aikata. Kamar sallah misali, sallah babban al'amari ne.
Ita ce ma babban ciwon mu.
Masha Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Ubangiji ya umarce shi da yayi sallah, shi ne fa ya fara yi, sannan ya koya masa habbansa yadda za su yi kuma suka yi. To abin tambaya a nan, gashi ko mun ji sallar ku tana da bambanci da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai. Kun ce ku raka'a ɗaya za a yi a cikin sallar ku, sannan ita raka'a ma ba cikakken raka'a ba ce. To yaya kenan wannan tafiya haka?
Ai ita dama sallah Allah cewa ya kitabance a karatunmu, idan ka duba zaka gani. Kitabance ya ce mankuta, ai a rubuce take, dan yatsa ake sawa a duba a gani, a ga yadda take, ba wai a ɗauke ta. Ai sallah ba practical bace kamar yadda aka bamu, yadda muka gaje ta. Tashi muka yi, duk wanda aka haife a musulunci, in dai a musulunci aka haife shi, gadatte kawai.
Gadatte. A to ai ba batun gado bane addinin musulunci.
Well done.
Tunda wasu mutanen ba ma musulmi bane, shiga addinin musulunci suka yi daga baya.
Ka gani?
To amma abin tambaya anan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fa da kanshi ya ce masahabbai, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi.
Haka malamai suka
To hatta Qur'an da kuka dogara da shi kuma kuke kafa hujja da shi, ba fa sako da shi aka yi a sama a dunkule ba, a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo mala'ika ya gaya masa saƙon Alƙur'ani, kuma manzon Allah ya sa sahabbai suka rubuta shi a rubuce har ya kawo gare ka a yanzu kake karanta shi kuma kake kafa hujja da shi. To yaya batun kuma ka ce ba za ka yi amfani da yadda sahabbai suka ce ga yadda manzon Allah ya ce a yi sallah ba, kuma kai ka ce ba za ka yi haka ba?
To ai malam, ba sahabbai Allah ya turo ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya turo. Kuma akwai wanda ya ga annabi ne a wannan karnin?
Babu. Sahabbansa dai sun ga annabi kuma sun rubuta littattafai.
To shi kuma annabi ya zo mana da littafin ne don mu ga abin da ba ma shi ba, wanda kafin shi suka yi. In muka tsaya muka duba Alkur'ani, za mu ga cewa a ya ɗan nazari namu da muka gani, za mu ga kamar Annabi Nuhu shine kamar ɗan aike na farko da Allah fara turowa duniya da tallan littafin shi. To tun kissa yadda aka yi aka halicci Adamu, Allah ya bamu a cikin Ƙur'ani, sai a ce sallah ce ta gagara, sai malamai ne za su zana mana yadda za mu yi.
Ba malamai bane suka zana da za a yi sallah.
Waye suka zana?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda a lokacinsa shine farkon wanda ya fara yin sallah?
Ai shi a rubuce ta zo mar.
A rubuce.
A rubuce ta zo mar.
To masha Allah, kuma shi limami ne na sahabbai fa. Kaga kenan shi suke Shi suke kallo yadda yake yi kuma suke
Limami na sahabbai. Tsaya ka ji malam. Kana faɗan wani magana wanda cewan inda zan yi tambaya ga waɗanda suke tambaya, ko ba haka ba, akwai ayar da Allah ya ce annabi ne limami na me?
Magana a nan shi ne.
Shi rasulun ne, ɗan aike ne.
Eh. To misali addinin musuluncin kacokan in zaka shige shi, sai ka furta kalmar ashhadu Allah ilaha illallah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi, kuma lallai Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Shi addini baya yiwuwa sai ka yi da'a ma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
Bayan Allah ya sauka da manzan
Amma ina ɗan zuwa da Allah ya haƙuri. Allah ne ya ce, ai ka rage ɗayan da su ma wanda za su yi bayani sun rage ɗayan. Fa amanu billahi, Allah ya ce ku yadda da Allah, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da kuma ɗan aiken shi, wa nurul lazi anzalna, da hasken da muka saukan mu shi manzan. Shika-shikan imani kenan. Ba kuma cewan ashhadu an la ilaha illallahu, ashhadu anna Muhammadar rasulullahi shine iya adadi. Masu cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, nawa ne suka kafirce mu Qur'ani? Ai ita shaida Allah shi ya shaida waɗanda suka yi shahidallahu annahu la ilaha illahu, sai ya ce me? Wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwal azizul hakim. Allah ya shaida babu wani abun bautawa da gaskiya sai da shi. Wal mala'ikatu, duk abin da ya mallaka sun shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Wa ulil ilmi, ma'abota ilimi, ma'abota sani wanda Allah ya ba su sanin, Allah ya ce su kansu sun shaida cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai
To ga wata tambaya daga masu sauraro. Ya kuke gudanar da sallar jana'iza?
Eh to, ai sallar jana'iza dama da an ce maka wani ya mutu ba, me zaka ce? Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Ai ita dama sallah addu'a ce.
Misali, ba za a zo a sallace shi a mai wanka kamar yadda ake ma gawa ba, bayan Allah ya ɗauki ran mutum a tare a masa sallah a kai shi kabari?
Kamar yadda a zo a sa liman a gaba, to me yake karantawa?
Yana karanta ayoyin Alkur'ani kamar yadda aka siffanta sallar gawa a musulunci.
A ayoyin Qur'ani ake karantawa mamaci a gun sallah?
A zamanin manzon Allah ya yi sallar gawa, ya sallaci sahabban da suka yi shahada.
Na tambaya akan waɗanda suke yin tambayar su. Allah ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam umarni akan idan mutum ya mutu ya zo ya kan shi ya mai karatun Qur'ani a sallah. Menene sallan? Ai mu abin da muke challenge kenan, menene sallan? Tunda malami zai ce mana aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Ni kuma Bahaushe ne.
Misali, in ka ce menene sallah?
Eh.
To manzon Allah shine wanda ya fi kowa sanin Alkur'ani. Ka yarda da wannan magana?
Na sani, shi aka saukar mawa.
To kana jin cewa fassarar sallah daga bakin waye ya kamata fa sahihanci da kuma yin ta a aikace yadda Allah ya ce a yi?
Daga bakin malaman mu Hausawa, tunda ai yare ne, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, Allah ya ce la'allakum ta'qilun, wa innahu fi ummul kitabi ladaina la alil hakim. Ai shi Qur'anin an yi shi ne da yaren Larabci don kowa, ba kamar yadda Hausawa suka ɗauka kamar nasu ba.
To yanzu misali, Yanzu in na fahimta,
Na kowa ne. Kowa za a karanta mai shi da yaren shi ya fahimce shi.
Yanzu in na fahimta, ko a aƙida ku ba ma a sallar gawa kenan.
Eh. To sallar gawa, ni ban ce maka a aƙidan mu ba a sallar gawa ba. Ni na gaya maka wannan sallar da ake ana Allahu Allahumma bani abdika bani Allah kake gaya mu wai Allah wannan dan bawanka ne kuma bawanka ne kuma Allah kai ka kashe shi. Wannan ba daidai ba ne.
To ya kuke sallar gawa a takwa?
Ita sallah ga ta nan ma na gaya maka ana yin ta, addu'a ce, kai mu roƙa ma mutum gafara.
Misali, Misali, Ana yin wani taro a yi ma mutum wankan gawa, a zo a yi tare a yi mai addu'o'in nan, ko dai kawai daga duk inda kake aka ce dan uwanka ya mutu zaka mai wannan addu'a ne ba tare da an mai wannan yadda?
Allah ya yafe mai. Allah ya ji kanshi. To ai ba mu ga inda Allah ya umarci annabin hakan ba, yadda sai an zo an tasa an yi wannan ba. Shine Yawa shine muka ce ba dole bane, kuma dan an ba a ma mutum ba wannan ba komai bane.
An yi wannan. Ba komai.
Ya aikin da kai shi Allah ya sani.
Kawai in dai ka mutu.
In bola aka je aka yadda kai, in dai da imani, babu ruwan Allah.
Babu ruwan Allah.
Eh.
Babu wani maganan batun a tare a yi sallah a kai gawa kabari.
To sallah Addu'a ce.
Addu'a ce.
Da an ce Sale ya mutu, za a ce kai Allah ya ji kanshi, wani kaza, kai Allah ya gafarta mushi. Wani ko makiyinka ne, ko da ka musguna mai, zai ce Allah ya ji kanka, zai maka addu'a. Ita ce sallah. Ai dama ita sallah addu'a ce.
Addu'a ce.
Eh, kuma da duk mutumin da ya mutu, in dai musulmi ne, zaka ji ana mar wannan addu'o'in, Allah ya gafarta mushi, Allah ya ji kanshi, Allah ya kaza.
Gaskiya ne.
Tunda ko wani ake roƙa ya gafarta mar?
A ba wani ake roƙa ba.
Ka gani, Allah ake cewa, shi dama ake roƙo, kuma shi ya ce a yi a roƙon.
Gaskiya.
Tunda har iyayenmu gashi na ya ce mu yi musu addu'a, mu roƙi Allah ya yafe musu, ya gafarta musu.
Gaskiya ne. To, muna godiya, Malam Sani.
Eh. Sannan ina son dan yi ƙarin bayani.
Muna godiya.
Sannan kaga ka ce mun an ce mala'ika, ka ce mala'ika. Haka ne? Kuma dukkan Ƙur'ani a masu wannan challenging ɗin, ka kawo min inda Allah ya ce mala'ika Jibrilu, ko ya ce mala'ika Raƙibu, ko mala'ika Atidu. Wayannan waɗanda ake kafa hujja da su a ayoyin Ƙur'ani. To shi ma akwai karatun shi, idan muka ɗan tafi gaba, in Allah ya so ya yarda, za mu ɗan tsaya mu yi bayani a kai. Babu inda Allah ya ce mala'ika Jibrilu a cikin Alƙur'ani, ba gurin. Kuma kalmar Jibril ai Larabci ne. Bai yiwuwa a ce ba malaman da za su fassara Jibril, bai yiwuwa a ce ba malaman da za su fassara almala'ikatu, saboda kowane harafi a Ƙur'ani zaman kanshi yake. Kowane harafi, in dai harafi ne a Ƙur'ani, zaman kansa yake, kuma magana ce mai zaman kanta.
Masha Allah.
Saboda haka ba mu yadda mutane suke ba, mun ce ba mala'iku ba ne, ka aje a mana sharri. Yadda mutane suke kallon mala'ikun, muka ce mu ba haka muke kallon su ba, saboda kasawa ne a mulkin Allah ka jingina mar mala'iku masu taya shi aiki. Komai in ka bi Qur'ani za ga Allah shi kaɗai ke takun shi.
Godiya. To Malam Sale, sai kuma game da maganar auratayya. Mu dai mun sani a addinin Musulunci an ce an halarta mutum auren mata ne daga ɗaya zuwa huɗu. To sai gashi kuma mun ji ku a taku aƙidar an ce mutum ba yi da adadi na mata da zai iya aura.
Ƙwarai, in zai adalci.
In dai zai Wato kana iya auren mata 10, 20.
Haka Allah ya ce. Ba an yi da ɗan Nejan nan ba, ya dinga wasa da kan malamai akan su kawo ayar da Allah ya ce iya mata huɗu musulmi zai aura.
To yanzu misali, a cikin aƙidar ku meye madogara na cewa mutum zai iya auren mata fiye da huɗu?
Eh to, rashin ayar da ta ba da umarnin cewa iya huɗu za ka yi, in kuma akwai ta a taimaka mana.
Rashin aya.
Eh.
Kawai shi ne.
Eh, ita ce iya huɗu za ka tsaya. Dan tsaya, hadisi ya ce mana idan mutum ya wuce mata huɗu zai tashi ranar kiyama gefen shi a ruɓe. Sannan kuma an ce mana annabi matan shi tara, an ce mana kuma matan shi 12. To ne za mu ɗauka kuma ya wancan matsayin hadisin da ya ce wanda ya wuce mata huɗu zai, kuma da annabi muke koyi. Amma mu a jibla muka same su akan cewa ga yadda suke. Ya auri tara, ya auri 12.
Ya auri 12.
Eh, dan hadisan daban-daban ne, ba wai hadisi ɗaya ba ne ya ba da umarnin haka, kuma malamai sun san da shi. So saboda haka abin da ya sa muka ce babu wata dama ko aya da ta ce, saboda babu ita a Qur'ani da Allah ya ce iya mace huɗu musulmi zai tsaya. In kuma akwai ta muna nema.
To yanzu misali, kamar yadda ka ce mutum zai iya auren mata fiye da huɗu. Yanzu a cikin mabiya aƙidar ku akwai waɗanda suke a yanzu haka suna da auren mata sama da hakan, koko dai yaya abu ne?
Eh to, gaskiya ka san shi imani da abu da fahimtarsa, ba mu ba wai ƙungiya ba ce wacce zaka je ka yi wani taro sai ka dinga bin kwakwafinta kamar yadda wasu suke tafiyar da addininsu. So inda akwai, ba zan iya cewa na tabbatar ba, amma ni na imanin da Allah, kuma matata ɗaya ce tak.